Idan wannan gwamnatin ta ci gaba da gallaza ma mutane zaman ko in kula, zai kai inda jama'a da kansu za su fito koma me za a yi a yi.
Najeriya na cikin mawuyacin hali. A kullum sai an kai hare-hare a yankunan ƙasar. Mutane da dama ke mutuwa a kullum, sannan waɗanda suka kuɓuta a yanzu haka ba sa gidajensu.
Idan shugaba bai sa abin da zai ba, to jama'an da yake ma shugabanci sun shiga uku.
'Yan adawa kuma suna fuskantar ƙalubalen rarrabuwar kai a daidai lokacin da ake tafka muhawara kan aika sakamakon zaɓe ta na'ura.
Jam'iyyar masu ci suna nuna ku shigo nan, in kun shigo nan komi na kuwa ya sauwaƙe, za mu sake ba ku tikiti ku yi, za kila akwai wata 'yar guntun shari'a da ba ƙare ba za a yi ta ba, ku zo, ku zo, ku zo, suna ta tahowa har yanzu sun kai suna da gwamnati kusan 31.
Har yanzu 'yan Najeriya ba sa yadda da hukumomi da kuma shugabanninsu. Ko me yasa?
Ki ji an ce an raba kuɗi irin kuɗin da za a ba gwamnatin tarayya, abin tsoro. Me take da shi?
Tambayar a nan ita ce, ina shugabanci ko jagoranci da zai kawo ƙarshen waɗannan matsalolin?